Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Shagalinku Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Auren Dole. Sai ku kasance da ni domin jin yadda wannan littafi mai suna Auren Dole ya ƙunsa. Auren Dole, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Kwance take a ɗaki sai ba ta da mai lallashinta. Ta yi ɗauko wayar ta sai dialing number. Hello, aunty, ki abin da Alhaji ya ce? Wai Dalhat zai aura mun. Kuma ni wallahi bana son sa. Hajiya ya duk sun goyi da bayansa. Dan Allah ki zo ki masa magana, ko Allah ya sa ya ji maganar ki. Ki taimake ni, ki kira mata. Na fashe da kuka. Daga can ɓangaren da ce, ki haƙuri Huda. Ina nan zuwa insha Allah. Amma kin san Alhaji magana yake yi. But I will try my best. Sai kuma ki cigaba da addu'a. To aunty, na gode. Katse wayar na yi. Komawa na yi na kwanta na ci gaba da kuka na. Da dai na ga kukan ba zai fishe ni ba, sai na tashi na ɗauro alwala. Na zo na tada sallah na yi addu'a sosai. Sai wajen asuba bacci mai nauyi ya ɗauke ni. Sai wajen ƙarfe 6:30 na tashi, na makara. Gashi muna da lectures ƙarfe 8. Idona duk sun kumbura. Wanka na je na yi tare da ɗauro alwala na yi sallah. Sannan na ɗauko wani atamfa green da orange na sa. Ba wani kwalliya na yi sosai ba. Falo na fito ban tarar da kowa ba kamar yadda na saba. Tare muke break da su har safiya. Sannan masu zuwa makaranta su tafi, masu zuwa wurin aiki su tafi. Yau na makara, ba wanda ya zo ya kira ni. Ƙarasawa dining, tea rabin kofi na haɗa. Na kasa cin komai, shi ma tea ɗin shanyewa. Na fi minti 15 ina zaune ina tunani. Da ya da aka yi shi ya sa na yi firgigit. Na ɗago kaina. Na ga ashe ce. Na ce, wai har kin shirya? Ta ce lalle ne ma. Huda, wai me ke damun ki ne? Gashi idonki duk a kumbure. Alamun kin yi kuka fa. Kin gaji. Abin da na iya cewa, ki je ki gaida Hajiya ki zo mu tafi. Kin cika ni da tambaya kamar wata 'yar jarida. Bari in ɗauko ki kafin in dawo, ki tabbatar kin gaishe ta. Kin fito. Tare muka haye sama na shiga ɗakina. Ita kuma ta shiga ɗakin Hajiya. Handbag na ɗauka tare da makullin mota na fito. A ƙasa na same ta na ce mu je ko? A tare muka fito har farfajiyar gida. Na ga ba motar Jidda. A'a, Jidda, ina motar taki? Ai ta lalace tana wurin gyara tun jiya. Allah ya kyauta. Amin. Ga key ɗin ke za ki ja mu. Dama wallahi bana jin daɗi. Duk kin sa mun makara. A tare muka shiga mai gadi. Mai gadi ya buɗe mana gate muka hau titi. Sosai ba wanda ya ƙara cewa wa ɗan uwansa ƙala. Har muka isa school ɗin. Mun je mun tarar har ya shiga. Na kalle ta na ce, Jidda, yaya za mu yi kenan? Kin ga fa har ya shiga. Dariya ta yi. Au, dariya ma kike yi ko? To ai ke ne na ga kin ruɗe. Ba dole na ruɗe ba. Kin san fa halin lecturer ɗin nan. Mungu ne. Gashi 'yan mata su yi ta shige masa. Ko dan sun ga handsome guy ne? Oh, Huda, ko dai ke ma kina ciki ne? Allah ya kyauta. Ni ai yayi min yaro. Muna tafe muna hira har muka kai bakin class ɗin. Ta kalle ni na kalle ta. Ta ce mu yi addu'a kawai mu shiga. Haka kuwa aka yi. Salam. Za mu iya shigowa? Yes. Shiga muka yi, kowa sai kallon mu yake har muka zauna. Suna mamakin yadda aka yi ya bar mu muka shiga. Saboda kowa ya san ƙa'idansa, idan ya shiga ba mai shiga. Ci gaba ya yi da lectures ɗinsa. Hankalina kwata-kwata baya wurin. Jidda ce ta taɓo ni. Ke, lafiyar ki kuwa? Ana karatu kin zauna kin buga tagumi? Ga shi Sir Haidar sai kallon mu yake. A haka har ya gama ban tsinci komai ba a cikin karatun. Kallon mu yayi ya ce mu biyu mu biyo shi ofis ɗinsa. Na kalle ta ta kalle ni, sannan muka ce okay sir. Yana fita ko bi ta kansa ba mu yi ba, muka ci gaba da harkokinmu. Jidda ce ta kalle ni ta ce, wai ke Huda, me ke damun ki ne?
Riƙe hannunta na yi, "Zo mu je mota." Fitowa muka yi daga class, wurin da muka yi parking ɗin motar mu muka wuce. Shiga muka yi, har ƙwalla ya taru a idona. Sharewa na yi na ce, "Jidda, wai baki san me ke faruwa ba?" Ta ce, "Huda, kin sa ni a duhu. Don Allah faɗa min me ke faruwa." Wani ƙwallar na daɗa sharewa. "Jidda, don Allah ki fahimce ni sosai kafin ki yanke min hukunci. Kuma kada ki ɗauka ko cin fuska ne, a'a, ko ɗaya. Alhaji zai min auren dole. Na rasa yadda zan yi. Kin san halin iyayen namu da tsatstsauran ra'ayi. Kuma ni kin san burina shine sai na gama karatu. Sai na gama karatu zan yi aure. Kuma ni ko da zan yi aure, to na fi son in auri ɗan shekara 35. Amma ba ni son yaro wallahi." Ta jinjina kai. "Haka ne. To yanzu wa Alhaji ya zaɓa miki?" Hawaye na zuba a idona na ce, "Ba kowa ba ne. Ɗan uwanki ne, Yaya Dalhat. Ba wai ba na son sa ba ne, a'a. Son da nake masa daban ne, wato so na 'yan uwantaka. Amma ni gaskiya ba na jin zan iya rayuwa da shi a matsayin mijina." "Na fahimce ki Jidda. Ban ga laifinki ba, kuma ban ji haushinki ba. Ke ƙawata ce, ta wani gefen kuma 'yar uwa. 'Yar uwa, tun muna yara muke tare. Kin san sirrina, ke ma na san naki. Kin san burina, na san naki. Ta yaya zan ƙi gaskiya saboda Yaya Dalhat yana ɗan uwana? Na gode Jidda da kika fahimce ni. To yanzu ta yaya za mu ɓullo ma wannan lamarin?" Wallahi Jidda, kaina ya ƙulle, na rasa yadda zan yi da rayuwata. Ga shi gidan duk sun juya min baya daga jiya zuwa yau. Amma dai na kira Anty Khairat na faɗa mata. Kin san Alhaji yana jin maganarta. Ina fatan Allah ya ɗora mu a kansa. Ƙawata, gaskiya kina cikin matsala babba. Ko kin san Yaya Dalhat ma ba son auren yake ba? Jiya na ji su Ummi na cewa nan da wata 3. Kin san an ce ya kawo mata, amma ya ƙi. Sai shekaran jiya ya kawo mana wata, baki ganta ba, 'yar duniya. Shi ne Abu ya kore ta, ya ce ko bayan ransa bai yarda ya aure ta ba. Ana haka sai ga Alhaji Abu ya ce, "Yauwa, Alhaji, mai zai hana a haɗa Dalhat da Huda?" Kawai sai jin Alhaji na yi ya ce ya bi shi ɗaki. Suka shiga, shi kuma Yaya Dalhat sai huci yake ya fita. Ban san me suka ƙara tattaunawa a kai ba. Abin da ya sa ban faɗa miki ba, saboda ba na son tayar miki da hankali. Shawarar da zan baki yanzu dai, mu bi komai a hankali. Share hawayen da ya zubo min na yi na ce, "Na shiga uku. Jidda, yanzu katse min karatu za a yi?" "Jidda, ki yi haƙuri. Insha Allah zai bar ki ki ci gaba da karatunki." "Jidda, na gode. Allah ya bar ƙauna. Huda, let's go." Fitowa muka yi daga mota. Mun fara tafiya kenan sai ga ciyaman ɗin ya zo. Ya ce, "Ina kuka shiga tun ɗazu ina ta neman ku? Kun sa ana ta bani wuya." Jidda ce ta kalle shi ta ce, "To fa, me ya faru?" Ya ce, "Sir Haidar ne ya ce duk inda kuke cikin school ɗin nan sai na nemo ku. Wai ya ce ku je kun ƙi zuwa." Sai a lokacin na ɗago kai na ce, "To wai shi ina ruwan shi da mu? Oho, zai zo ya takura mana?" Huda, ku yi haƙuri don Allah ku zo mu je wurinsa, ko na samu ya ƙyale ni. Da ƙyar na amince muka tafi har ofis ɗin Sir Haidar. Shi ya fara shiga, muna baya. Ya ce, "Sir, ga su nan." Ya ce, "Ok, you can go." Ya tafi ya bar mu wurin. Bayan minti 5, ba wanda ya yi magana. Gyaran murya ya yi ya ce, "Wato ku na kira ku, amma ba ku zo ba ko?" Jidda ce ta ce, "No sir." Ya ce, "Ya sunanki?" Ta ce, "My name is Jidda Aliyu." Ya ce, "Ashe daughter ce. Ke fa?" Na ce, "Huda Sadiq." Ya ce, "Nice name. Why do you come late today?" Duk muka yi shiru. Ya ce, "I'm talking to you." Jidda ce ta ce, "We are sorry, sir. Huda ce ba ta da lafiya." Ya ce, "Gidanku ɗaya ne? Ko ke ne bakinta?" Ta ce, "A'a." "Huda, what's wrong?" Sai a lokacin na ɗago idona cike da hawaye na kasa magana. Fita daga ofis ɗin na yi a guje sai mota. Kallon Jidda ya yi ya ce, "Lafiya? Me ya faru da ita? Saboda na ga tunda ta shigo class idonta a kumbure." Ta ce, "Wani abu ke damunta."
And it's a personal issue. We'll solve it insha Allah. Ya ce, "Ni ma zan taya ku da addu'a. Thanks a lot." Malam ya ce, "Can I get her phone number?" Yeah, ta bashi. "Ki je ki lallashe ta." Tana fitowa wurin mota ta zo don ta san ina can. Na nufa, ta tarar da ni sai kuka nake. Shigowa ta yi tana ta lallashi na. Da ƙyar na yi shiru, ta ja mu sai gida. A ƙofar gidansu ta tsaya ta ce, "Ni zan shiga gida. In zan shigo zuwa anjima." To kawai na ce. Na dawo mazaunin direba. Hon na yi mai gadi ya buɗe min gate. Na shiga na yi fakin cikin gida na wuce. Hajiya da Yaya Shahid a falo. Na ce, "Sannu da gida, Hajiya." Yauwa kawai ta ce. Zan wuce Yaya Shahid ya dakatar da ni ya ce, "Ke, rashin kunyar taki har ta kai ki fice ba tare da kin gaida Hajiya ba?" Shiru na yi ban ce komai ba. Ya ce, "Ba da ke nake magana ba?" Turo baki na yi. Saukar mari na ji a fuskata. Ƙara na saki na duƙa a gurin. Ya ce, "Ni kike turo wa baki? To aure ba fashi, ko kina so ko ba kya so sai kin aure shi." Wani irin razanannen ihu na saki na kwanta ina birgima a ƙasa. Ina cewa, "Ni wallahi ba na so." Belt na ga ya fara kwancewa. Tashi na yi a guje har ina watsar da jakana. Sama na yi ina gudu, yana bi na. Ɗaki na shiga da ƙarfina na bugo ƙofa na sa key. Ƙasa ya koma ya ce, "Hajiya, yarinyar nan sai an gyara mata zama. Wani tashin rashin kunya take yi." Suna cikin magana Jidda ta shigo da sallama. Ta tsugunna har ƙasa ta gaida Hajiya da Yaya Shahid. Tashi ta yi ta hawo sama ɗakina. Ta shigo. A kwance ta tarar da ni ina kuka. Ƙarasowa ta yi ta ce, "Subhanallahi, me haka kuma? Huda, ina ce kin yi shiru, ashe har yanzu kina nan kina kuka? Ai sai ki jawo wa kanki wani ciwon." Zama na yi tare da share hawayena na ce, "Jidda, daga shigowa ta gidan da mari na fara cin karo. Yaya Shahid ya mare ni, duka na ya so ya yi. A guje na gudo ɗaki na sa key." Jidda ta ce, "Yaya Shahid kuma?" Na ce, "Shi mana, wallahi Yaya Shahid mungu ne." Ta ce, "Haba Huda, don Allah ki daina faɗin haka." Hararta na yi na ce, "Ku dai munafukai ne, daga ke har shi. Na ga take-taken ku, wallahi gara ma kar ki soma, don mungu ne." Jidda ta ce, "Ke dai kika sani da sharri." Jidda ta ce, "Kin ci abinci kuwa? Don ni dai yunwa nake ji. Bari in je kicin in ɗauko mana." Na ce, "Ni ba zan ci ba, na ƙoshi." Ta ce, "Allah sai kin ci, bari ki." Tashi ta yi ta fita, tana fita ni kuma na shiga toilet. Ƙasa ta sauka, har lokacin su Yaya Shahid suna nan a falo. Hanyar kicin ta yi, Yaya Shahid ya ce, "Ba dai Huda za ki kai wa abinci ba?" Ta ce, "A'a." Ta wuce tana shiga. Yana shigowa Yaya Shahid ya ce, "Yauwa Jidda, akwai maganar da nake so mu yi." Ta ce, "Ina jin ka, Yaya Shahid." Ya ce, "Ba komai ba ne, gaskiya ina son ki, kuma da aure." Rufe ido ta yi tsawon minti 3. Ya ce, "Kin yi shiru, amsar ki nake jira." Jidda ta ce, "Yaya, ka ɗan bani kwana 2." Yaya Shahid ya ce, "Kai Jidda, kwana 2 bai yi yawa ba kuwa?" Jidda ta ce, "Bai yi ba, Yaya." "Yaya, yanzu ya zan yi in koma sama?" Yaya Shahid ya ce, "Saboda me ba za ki iya komawa ba?" Jidda ta ce, "Kunyar Hajiya zan ji. Ta ga na shigo ka biyo ni ai. Sai ta yi tunanin akwai wani abu a tsakaninmu." Yaya Shahid ya ce, "Ai ni na fi son haka. Kin ga sai a haɗa a yi bikinmu tare da su Huda ko?" Jidda ta zaro ido ta ce, "Yaya, a bi komai a hankali." Ko da Huda ta fito daga wanka, Jidda ba ta dawo ba. Har ta yi sallah ta sauya kaya zuwa doguwar riga. Da ta ga dai shirin ya yi yawa, tashi ta yi ta ce bari ta duba ta gani ko lafiya. Tashi ta yi a hankali cikin sanda take tafiya har ta sauka falon. Shiru ba kowa. Sai kawai ta wuce kicin kai tsaye. Ta buɗe ƙofar, Jidda ta gani tsaye riƙe da kula a hannunta. Huda ta ce, "Lallai ne Jidda. Saboda wulaƙanci daga cewa za ki je kicin, shi ne kika zauna har na yi wanka? Hala dai sabon girki kika yi ne?" Jidda dai bata ce komai ba. Huda ta ce, Ina magana kin yi shiru kamar wata. Bata ƙarasa ba ta ji ta taka wani abu. Juyawar da za ta yi sai ganin Yaya Shahid ta yi a tsaye. A guje ta bar kicin ɗin sai ɗaki har da sa key. Jidda ta kalli Yaya Shahid ta ce, "Yaya, mai yasa Huda ta gudu daga ganinka? Alhalin da ba haka kuke ba." Yaya Shahid ya ce, "We'll talk later. Yanzu dai ki je ku ci abinci." Fita ya yi ta ƙofar baya. Jidda kuma ta fito, ba kowa a ƙasa. Sama ta haye ta murɗe ƙofar ta ji ta a rufe. Ta buga ta ji shiru. Da ta gaji ɗaga murya ta yi ta ce, "Ke dalla malama, ki zo ki buɗe min ƙofa." Matsoraciya kawai. Sai da ta tabbatar Jidda ce sannan ta tashi ta buɗe ƙofar. Jidda ta ce, "Dalla ba ni wuri in wuce." Kan tebul ta ɗora sannan ta zauna a sofa. Huda kuma ta zauna a gefen gado. Huda ta ce, "Lallai Jidda, wato soyayya kuke da Yaya Shahid ko?" Jidda ta ce, "Da soyayya muke, ai ke ce mutum ta farko da zaki fara sani." Ai Huda ta ce, "To meye na zo na gan ku a kicin? Me kuke yi in ba soyayya ba?" Jidda ta ce, "Daɗina da ke, kin cika wutar ciki. Ki bari mu gama cin abincin za ki ji komai." Huda ta ce, "To shi kenan ai." Ta janyo kular abinci ta ce, "Ai sai ki sako mu ci ko?" Tare suka ci abincin har suka gama. Ɓangaren sa Haidar kuma tunda ya je gida yake tunanin Huda. Gaskiya yarinyar ta tafin masa da hankali. Bai taɓa jin son wata yarinya haka ba. Daga ganinta sau ɗaya, Allah ya sa dai ta so ni kamar yadda nake son ta. To wai me ke damunta? Oho, amma insha Allahu zan taya ta da addu'a. Haka yayi ta zancen zuci shi kaɗai. Suna gamawa Huda ta kalli Jidda ta ce, "Oya, ina jin ki." Jidda za ta yi magana wayar Huda ta yi ƙara, alamun kira yana shigowa. Ta duba ta ga bata san namba ɗin ba. Har ta katse, Jidda ta ce, "Waye? Hala Yaya Dalhat ne, shi ya sa kika ƙi ɗagawa." Huda ta zaro ido ta ce, "Tab, kina abu kamar baki san halin Yaya Dalhat ba? Ƙila ma bai da namba ta." Jidda ta buɗe baki za ta yi magana kenan wayar ya ƙara yin kuka. Jidda ta ce, "Ki ɗaga mana, ki ji ko waye." Ɗaga wayar ta yi, shiru ta yi. Daga can ɓangaren sallama aka yi ta ce, "Wa alaikas salam. Da wa nake magana?" Ya ce, "Ai kya bari a gaisa ko?" Ta ce, "Ka ga malam, in baka da abin faɗa ni zan kashe wayata." Ya ce, "Yi haƙuri, kina magana da Haidar Aliyu daga Bauchi. Ɗazu na amshi lambar ki wurin 'yar uwarki Jidda. Hope kin gane mai magana." Huda ta ce, "Eh Sir Haidar." Ya ce, "Eh, ki yi saving namba na, zan kira ki anjima." Huda ta aje wayar ta kalli Jidda ta ce, "Ke kika ba Sir Haidar namba ta?" Ta ce, "Eh, shi ya tambaya." Huda ta ce, "Shi ne kuma kika ba shi? Bayan kin san halin da nake ciki?" Jidda ta ce, "To meye a ciki? Ki ba da kai kawai Huda." Huda ta ce, "Lallai Jidda, kina so ki sa ni a uku kenan. Ko idan har na amince da shi, zuciyata ta kamu da sonsa, a zo a raba mu, me kike ganin zai faru?" Jidda ta ce, "Ki ci gaba da addu'a, insha Allah komai zai yi daidai." Huda ta ce, "Uhum, ni dai faɗa min me ya haɗa ki da Yaya Shahid?" Jidda ta numfasa ta ce, "Ina kicin kawai sai gashi ya shigo. Wai shi yana so na, kuma da aure. Shi ne na ce ya bani kwana 2 in yi shawara." Huda ta ce, "To ke kina son sa ne?" Jidda ta ce, "Ke ma ai kin san dole in so shi, gashi kyakkyawa. Kwana 2n da na ce ya bani, jan aji ne kawai." Huda ta ce, "Lallai yarinya ta yi zaɓen tumun dare. Ki je ki aure shi, wallahi ki riƙa shan duka. Huda, ke ma da abin da kika yi masa, ba haka nan ba." Huda ta ce, "Lallai ne, wato yanzu kin fi son sa ko Jidda?" Ta ce, "Ba haka ba ne, ke ma kin san we are friends forever." Huda ta ce, "Uhum, daɗin baki ko?" Murmushi Jidda ta yi ta ce, "Ba haka ba ne ba, ba ki fahimce ni ba." Tashi ta yi ta ce, "Bari in shiga gida, sai kin shigo, ko kuma sai gobe." Tare suka fito daga ɗaki har ƙasa. To masu sauraro.
Bari mu dakata a nan.